أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kai maza, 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 ku riƙa mana haƙuri, ku riƙa mana haƙuri. Ƙorafinku ya yi yawa, shi yasa wallahi ake samun matsala. Amma duk da su ma matan ba wai yabansu muke ba. Amma duk lokacin da na ba da fa'ida wadda ta shafi ɓangaren mata, in Allah da za ka ga na ba da na maza, na ba da na maza. Amma wai ɗan kwanakin nan da nake ta ɗan ba da fa'idan mata, to in an gyara ku fa ake gyara muwa. A in bata gyara ba a ce bata gyara ba. Idan kuma an ba ku suna ku ce kuma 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 kuma. Haba. Akwai laƙanin da na bayar wanda wannan laƙanin ya kusan shekara ɗaya da wani abu, kuma yana nan ana amfani da shi, amma da yawan ku wasu ba san shi ba. Wannan laƙani wato zai amfanar da ɗa namiji akan abubuwa da zan lissafa. Na farko, duk mutumin da yake da ƙarancin mani, wannan fa'ida za ta amfane shi. Ko kuma mutumin da manin yake fita kamar ruwa, wannan fa'ida za ta amfane shi. Ko kuma aka je aka gwada shi ɗaya still da aka ce yana da low sperm count, ƙarancin mani kenan, wannan fa'idar za ta amfane shi. Ko kuma mutumin da idan aka zo saduwa auren dandanan ya yi releasing, kuma za a iya cewa ɗabi'a ce ta jikin shi ba ta infection ba. In matsala ta sanyin mara ce take sa shi saurin releasing, wannan sai ya koma ya sha maganin karɓe infection. Amma in ɗabi'a ce ta ɗan adam wanda shi tun da ya taso haka ya san shi, kawai daga ya kusanci mace dandanan zai releasing, to ya wannan haɗin zai taimaka masa matuƙa gaya. Mutumin da yake gajiya, ya yi jiɓi sharraf in yana saduwa da iyalin shi, duk gaɓoɓinsa su gaji, idan ya yi amfani da wannan fa'idar za ta amfane shi. Ku saurara da kyau, kar ku bari matan su ji. Idan kuma sun ji, to ku ce su haɗa muku da kansu domin a gudu tare a tsira tare. Na ba da fa'idan nan, na ce me za a samu? Shi ne na ce a samo dabino ƙwara 10. Dabino ƙwara 10 ya danganta ga yanayin mutum. Wani yana ɗan yawan cin abinci, wani kuma bai da yawan cin abinci. Idan ka san kana ɗan yawan cin abinci, kana iya sa ƙwara 15. Idan kuma kai saffa saffa ne, to kana iya sa ƙwara 10. Ya za a haɗa su? Da farko, bayan sallar isha'i za a ɓare wannan dabinon, a cire ƙwallayen da ke ciki a zubar, a wanke shi, sai a samu kofi, a samu cup kamar girman wannan, sai ka zuba dabinon a ciki. Idan ka zuba dabinon a ciki, sai ka ɗebo ruwa, sai ka zuba, ya sha kan dabinon, sai ka samu murfi, sai ka rufe, sai ka aje shi. Da asuba idan Allah ya tashe mu, ka je masallaci ka dawo, kafin ka ci komai, musamman ka tashi kana karyawa, to irin mai karyawa ne ƙarfe 7 ko ƙarfe 7:30, sai ka ɗauko wannan dabinon, sai ka tsame shi, sai ka cinye. Bacin ka cinye, sai ka ɗauki wannan ruwan sai ka sha. Ka yi wannan aƙalla ana farawa ne na sati 2. Idan waɗannan abubuwan da muka lissafa aka samu janyewar wasu daga ciki ko duka, to alhamdulillah kana iya dakatawa. Idan kuma wasu suna nan, mafi yawa suna nan, wasu sun tafi, sai ka ci gaba. A ƙa'ida dai ba a son ya wuce wata ɗaya kana yi. Idan ya wuce wata ɗaya kana yin wannan abin da na faɗa, kwana 30, ba a samu canji ko ɗaya a cikin abin da na lissafa ba, to ka tuntuɓe mu ko ka tuntuɓi likita na kusa da kai. Lallai kana da babban matsala. Muna fatan za a gwada. Shi ne babban burinmu, ba a ji ba. In an ji wannan ƙorafin da kuke ta, to ku gwada. Idan kuma an gwada an ga yayi, sai a sanar da al'umma annabi. Duk wanda aka san yana da wannan matsalar shi ma ya gwada. Muna muku fatan alkhairi.
Duk inda kuke a duniya, kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.